Ƙarasa bakin ƙofar ɗakin, hannunsa kawai ya kai jikinta yana mai tura ta ba tare da ya tsaya cewa zai sanya makulli ya buɗe ta ba. Duk da kuwa bai sada mutum a ciki ba, kasancewar gaba ɗayansa ba a cikin nutsuwarsa yake ba. Da sauri Alamin da ke zaune akan kujera miƙe tsaye yana mai fara bin Yarima Asad da idanuwansa tun daga sama har ƙasa cikin tsantsar firgici, saboda ganinsa da ya gaba ɗayansa a wani irin haukace, yayin da shi kuma Yarima Asad ya wucewarsa zuwa cikin bedroom ɗinsa ba tare da ya lura da ko Al'amin ba da yake kallonsa ba. Ganin hakan na Al'amin yayi ne ya sanya sa mara masa baya cikin sauri, shi ma yana mai shigewa cikin bedroom ɗin nasa, sai dai kuma yana shiga hangi shigewar Yarima Asad ɗin cikin bathroom. Hakan ne ya sa su faɗawa kan kujerar take kafe daga cikin ɗakin, yana mai bin bayan ƙofar bayan da idanu, yayin da tunanin abin da ya faru da abokin nasa da har ya canza haka gaba ɗaya ya cika masa zuciya. A can wurin Yarima Asad kuwa, Dalal ya doshi wurin da shower take ba tare da ya tsaya cire kayan jikinsa ba. Yana ƙarasa wurin ya kai yatsun hannunsa zuwa wurin makunnarta yana mai kunna ta. Kana ya matsa a ƙarƙashin ta, sassanyar ruwan da yake zubowa daga cikinta ya fara sauka a tsakiyar kan nasa ba tare da ya cire ko da takalmin ƙafarsa ba. Lokaci ɗaya ya fara sauke wasu irin tagwayen ajiyar zuciya, tamkar wanda ya ɗauki tsawon wata da watanni yana kuka. Ya ɗauki tsayin mintuna 20 tsaye a ƙarƙashin shawar rutse da idanuwansa yana mai sakin numfashi. Tukun a ƙarshe ya janye jikinsa daga gurin saboda yadda har yanzu yake jin sauran damuwa danƙare a cikin ransa. Domin kuwa ko da ya rufe idanuwansa ma babu abin da yake gani face fuskar Gimbiya Hadiyal, wanda hakan kuma yake sake sanya sa jin wani irin kunci a ransa, saboda so yake ya manta da ita gaba ɗaya a rayuwarsa, so yake ya manta da ya taɓa zuwa garin su ma gaba ɗaya, balle kuma har ya tuna ta. Ba tare da ya cire kayan jikin nasa ba ya sake dosar hanyar da za ta fitar da shi daga cikin bathroom ɗin. Duk da yadda jikinsa ke ɗigar ruwa kuwa, da matuƙar sauri Al'amin ya miƙe tsaye daga kan kujerar da yake yana mai faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiyar ka kuwa, Asad?" Ya faɗa hakan a tsantsar ruɗe saboda ganin Asad ɗin da ya koma tamkar mahaukaci. Domin ko sosai ruwa ke ɗiga daga jikinsa. Girgiza kai Asad yana zubewa akan gadonsa, ya zauna ba tare da ya iya cire kayan ba, yana mai kafe Al'amin da jajayen idanuwansa. Hakan da Al'amin ya gani ne ya sanya su ƙarasowa wurin da yake da sauri, yana mai durƙusa a gabansa tare da faɗin, "Shin me yake faruwa ne, Asad? Menene ya same ka a can masarautar Fulɗin da ka je ne?" Ya watsa masa tambayar cikin tsantsar tashin hankali. Shi ko Yarima Asad rumtse idanuwansa ya da ƙarfi saboda jin sunan wurin da Al'amin ya kira yanzu, wanda yake da burin ya manta ta cikin gaggawa, kafin daga bisani kuma ya buɗe idanuwan nasa akan fuskar Al'amin yana mai girgiza masa kai. Kana ɗaga laɓansa cikin wata irin murya yana mai cewa, "Shin dama ƙazami ne ni, Al'amin? Shine kuma baka taɓa sanar da ni ba dan na gyara a matsayinka na amini na, Al'amin?" Ya jefo wa Al'amin tambayar da ta rikita sa yana mai kafe sa da idanuwansa tare da jiran jin amsar da za ta fito daga bakinsa. Shi kuwa Al'amin sosai kalaman Yarima Asad suka sake matuƙar rikitar da shi, wanda har hakan ya sanya su ɗaga idanuwansa yana mai kallon sa tun daga sama har ƙasa. Kana a ƙarshe ya sake sauke idanuwan nasa a cikin tsakiyar na Yarima Asad da yake kallon sa shi ma. Tukunna ya buɗe baki cikin sanyi yana mai faɗin, "Wane ne ya faɗa maka cewar kai ƙazami ne?" Rumtse ido Yarima Asad ya sake yi da ƙarfi kafin daga bisani kuma ya ce, "Ita ce." Magana ta fito a fusge ba tare da ya san lokacin da ta taho ba, sai kawai fitowarta da ya ji daga cikin bakinsa. Shi kuwa Al'amin da sauri ya zaro idanuwansa waje, bakinsa na rawa wurin faɗin, "Wace ce ita?" Da matuƙar sauri Yarima Asad ya wani irin ɗago hannuwansa biyu yana mai sanya tafukansa ya dafe kansa tare da cije leɓensa. Lokaci saboda jin katobarar da ya yi a gaban Al'amin, wanda baya son ya san abin da ya faru har abada. "Ya dai bro, wai dan Allah me yake faruwa ne? Wace ce ta kira ka da ƙazami?" Al'amin ya faɗa yana mai dafa cinyoyinsa da hannu biyu cikin tsantsar damuwa. Shiru Yarima Asad ya ba tare da ya ce komai ba, yayin da har lokacin kuma yake jin zuciyarsa na ci gaba da tafarfasa. Kalaman Gimbiya Hadiyal na sake dawo masa a cikin kwakwalwarsa. "To dan Allah, ko ba za ka ce komai ba, yanzu ina son ka tashi ka cire wa'annan jikakkun kayan ko dan kar ciwo ya kama ka." Ya karasa magana yana mai janye tafukan hannayensa daga kan cinyar Yarima Asad tare da miƙewa tsaye ya koma ya zauna a gefen gadon kusa da Yarima Asad. A hankali ya zame tafukan hannayen nasa daga kan goshinsa. Kana ya dan juyar da kai gefe yana mai fesar da iskar bakinsa. Tukunna ya miƙe tsaye a hankali. Kana ya fara ɗaga kafafuwansa yana mai nufar gaban wardrobe ɗin nasa ba tare da ya kalli ko inda Al'amin yake ba. Yayin da shi kuma Al'amin ya bisa da idanuwa yana mai jin wani irin tausayinsa na lulluɓe sa saboda fahimtar da yayi na bai samu nasara ba a wurinta. Gashi kuma ko da bai faɗa masa ba, kallonsa kawai da yayi a yanzu ya sa ya ƙara tabbatar wa kansa da ba ƙaramin so yake yi wa yarinyar ba.
Shi kuwa Yarima Asad cikin sanyin jiki ya fara cire jikakkun kayan jikinsa yana mai ajiye su a gefe. Kana a ƙarshe ya buɗe wardrobe ɗin tasa yana mai zaro riga da wando na shan iska baƙaƙe masu taushi tare da singlet da boxer. Tukunna ya juya yana mai dosar hanyar bathroom domin ya je ya sanya kayan. Kasancewar Al'amin na zaune a nan cikin ɗakin har yanzu. Gashi shi kuma har boxer dole sai ya cire saboda yadda shi ma ɗin ya jiƙe sharaf. Ya ɗauki tsayin mintuna har kusan 10 a cikin bathroom ɗin tukunna ya fito sanye da kayan da suka yi matuƙar yi masa kyau. Ruwa na ɗiga akan fuskarsa da alamun dai har alwala sai da yiwu a ciki, kasancewar har an fara kiran sallar magariba a gari. Ganin hakan da Al'amin yayi ne ya sanya su miƙe a tsaye, shi ma yana mai nufar cikin bathroom ɗin shi ma. Duka bai fi 5 minutes yayi a ciki ba sai gashi nan ya fito shi ma ɗin. Tukunna suka jera su biyun suna masu ficewa daga cikin ɗakin, suka kama hanyar masallacinsu na cikin masarautar. Har lokacin kuma Asad bai yadda sun haɗa idanu da Al'amin ba, domin kuwa shi kansa kunyar kansa yake ji akan abin da ya aikata yau ɗin. Ballantana kuma ya bari Al'amin ya ji, saboda ba ƙaramin cika baki yake ba akan mata tun suna ƙananan su har kawo yau. Ko da aka idar da sallah, zaune Yarima Asad ya a cikin masallacin, ba shi da niyyar fita, yayin da shi ma Al'amin ya ƙara gyara zamansa a wurin. Duk da yanda kuwa kusan kowa na cikin masallacin ya fice, sai tsirari suka yi saura. Saboda shi ma ya ce ba zai taɓa barin Asad ba yau har sai ya ji dalilin zuwansa masarautar Fulɗe. Duk da dai ya riga da ya fahimci abin da ya kai samma, amma dai duk da haka yana son jin ta bakinsa ne da kansa. Ba zato ba tsammani suka ji muryar mai martaba a kansu yana mai faɗin: "Yau kuma 'yan addu'a ne suka tashi akan 'yan samari na kenan? To dai kar ku manta da sanya daɗin naku a ciki. Kana kuma ku roƙi Allah ya ƙara shirya min ku, kun ji ko?" Ya ƙarasa magana cikin raha yana mai zama kusa da Yarima Asad, yayin da su ma ɗin duka suka juyo da kansu banin da yake suna masu sakar masa murmushi. Kana daga bisani suka buɗe baki suna masu faɗin: "Barka da dare, Daddy. Yauwa 'yan samari na, fatan kun yi ni lafiya dai ko?" Ya ƙarasa magana da kife tafukan hannayensa a tsakiyar kansu. Da sauri ya mayar da idanuwansa kan fuskar Yarima Asad saboda jin kan nasa da ya ɗau zafi rau. Duk da dai dama tun da ya ƙaraso wurin da ya kalli fuskarsa ya fahimci baya jin daɗi, domin ko har 'yan rama ya ga yayi masa akan jiya da suka rabu. Da sauri kana kuma cikin ɗan firgici ya buɗe bakinsa yana mai faɗin: "Shi me yake damun ka ne, babana? Ba dai baka da lafiya ba ne ba dai ko?" Da sauri Yarima Asad ya lumshe idanuwansa, kana daga bisani ya buɗe su akan fuskar mahaifin nasa yana mai cewa: "A'a Daddy, ka kwantar da hankalinka. Babu abin da ke damuna ne." Ya ƙarasa magana yana mai ɗan fesar da iska, yayin da shi kuma mai martaba ya tsira masa idanuwansa yana mai nazartarsa ba tare da ya ce masa komai ba. Kana daga bisani ya ɗan ɗaga labbansa yana mai faɗin: "To amma me ya kawo zafin da na ji a jikinka idan har lafiyar ka ƙalau kamar yadda ka faɗa? Bayan kuma ai ba haka na ganka jiya ba, gaba ɗayanka yau ka faɗa. Shin me yake damun ka ne, babana? Ina fatan dai ba akan maganar da muka tattauna da kai jiya ba ce ta sanya ka cikin damuwa." Limshe idanuwa Yarima Asad yana mai ɗan fesar da numfashi a hankali, domin ko gaba ɗaya ma ya rasa abin da zai cewa mahaifin nasa yayi. Dan da a ce iya damuwar jiyan ce ma da da sauƙi da irin wulakancin da ya kai kansa yau aka yi masa a wurin da bai kai a yi masa hakan ba. Jin da mai martaba yayi shiru ne ya sanya sa dafa kafadarsa. Kana ya buɗe baki cikin taushin murya yana mai cewa: "Kwantar da hankalinka, za ka yi. Ka yi duk yanda na ce maka kai, babana, domin kuwa gaba ɗaya wannan abin bai kai wanda zai sanya ka har ka damu irin haka ba. Kawai dai abin da nake so da kai yanzu shine ka natsi, ka cire duk wata damuwa a ranka, ka fara nemo yarinyar da ka san ta yi maka. In ya so sai a haɗa a yi abin nan a rana ɗaya duka. Wannan ita ce kawai mafita a gare ka. Idan kuma ba haka ba, to ka sani dole ne ka yi haƙuri ka auri ita Bilkisu. Da haka yanzu ku tashi ku tafi. Al'amin, ka nemo magani ka bashi ya sha, ka ji ko? Ni ma yanzu zan shiga ciki ne." Mai martaba ya karasa magana yana mai miƙewa tsaye tare da shafa kansu ya ce: "Allah ya albarkaci rayuwarku." Tukunna ya juya ya tafi. Shi ko Yarima Asad sake limshe idanuwansa yana mai jin zuciyarsa na ƙara yi masa zafi. Tabbas yana ji a ransa tamkar iyayen nasa sun gaji da ganinsa a duniya ne. Shi yasa har suke son su kawar da shi ta hanyar wannan gingime ma abin da suka ƙirƙiro masa. Dole ne ma ya koya wa Bili hankali tunda har ta rusa masa farin cikinsa. Lokaci ɗaya ji duk wani haushin da ya kwaso a wurin Gimbiya Hadira ya koma kan Bili. "Tashi mu je ko, Asad?" Alamin ya faɗa yana mai dafa sa tare da miƙewa tsaye. Ba tare da ya nuna masa ba shi ma ya miƙe tsayen. Tukunna suka jera a tare suna masu ficewa daga ciki. A nan cikin falon mamin su suka yada zango saboda hangosu da suka yi gaba ɗaya a dining area suna shirin cin abinci. Kallo ɗaya Fulani ta yi wa Yarima Asad tun kafin su kai ga gaishe ta, ta fahimci da akwai abin da yake damunsa. Da kuma suka gaishe ta, ta ji muryarsa sai ta ƙara tabbatar da hakan. Kana kuma lokacin da suka fara cin abinci gaba ɗaya tana lura da shi. Duka bai fi spoon 5 yayi ba ya daina ci. Sai lemu kawai da ya tsiyaya a kwaf ya sha. Sai da ta tabbatar da sun gama duka har suna shirin miƙewa su tafi. Tukuna ta buɗe baki tana mai faɗin: "Me ke damun ka ne, zaki?" Ta faɗa idanuwanta a kansa, ɗan mice idanuwansa Yarima Asad yana mai jin duk ba daɗi. Ta yadda kowa ya gansa yake fahimta yana cikin damuwa. Kana daga bisani ya buɗe idanuwansa akan fuskar mamin tasa yana mai cewa, Dan ciwon kai ne kawai mami na, shi ma kuma ɗin ba sosai bane ba. Bayan shi kuma fa sai mi? Domin ko tun da safe kafin ka fita na fahimci kana tattare da damuwa. Kawai dai na yi shiru ne, ban ce maka komai ba. Fulani ta sake faɗe tana kallon sa. Da gaske nake mami, ciwon kai ne kawai. Yarima Asad ya faɗa a hankali, yana mai ƙagara ya tashi ya bar gurin. Shin da gaske ne abin da ya ce, Al'amin? Na san kai ne kaɗai kake riga kowa sanin damuwarsa. Fulani ta faɗa tana mai kallon Al'amin. Imami, ni ma hakan ya ce min dai. Al'amin ya faɗa mata haka saboda ganin da yayi na Yarima Asad ɗin baya son kowa ya san abin da ke damunsa. Tom shikenan, ku tashi ku je. Allah ya yi muku albarka ya ƙara shirya mana kuma. Cewar mami ba don ta yarda da abin da suka faɗa mata ba, sai dan kawai jin da ta yi sun ƙi su faɗa mata gaskiya. Duk da dai a ranta tana tunanin ko maganar aurensa da Bili ce ta sanya sa komawa hakan, kasancewar mai martaba ya mata duk bayanin abin da ke faruwa tun a jiya da daddare har yadda suka yi da Asad ɗin, yayin da ita ma ɗin ta aminta da zancen mai martaba na cewar ya nemo wadda yake son sai a haɗa duka a yi bikin rana ɗaya. Suna shiga cikin falon, Yarima Asad ya nemi wuri ya zauna akan kujera, yana mai limshe idanuwansa tare da fesar da huci daga cikin bakinsa. Zama shi ma Al'amin yayi akan kujerar da take fuskantar wacce Yarima Asad yake zaune a kai. Kana ya gyara zamansa yana mai fuskantar Yarima Asad tare da yin gyaran murya, yayin da idanuwansa kuma suka kasance ƙur a kansa. Jin hakan da Yarima Asad ya yi ne ya sanya su ɗago kansa a hankali, yana mai zuba jajayen idanuwansa akan fuskar Al'amin, domin ko har ga Allah ya gaji da zamansa a cikin ɗakin. Tuni ya gagara ya tashi ya yi gaba ko zai samu damar hutawa. Wai dan Allah me yake faruwa ne, bros? Domin ko gaba ɗaya kaina ne ya kulle, kana kuma hankalina ya tashi saboda kai kanka ka san bana iya jurar ganin damuwa akan fuskarka. Alamin ya maganar cikin sanyi. A hankali Yarima Asad ya ɗan limshe idanuwansa, kana daga bisani ya buɗe sai yana mai ɗaga labbansa cikin sanyi. Ya fara bawa Al'amin labarin abin da Bile ta yi masa saboda jin abin da ya faɗa. Da sauri Al'amin ya dakatar da shi tun kafin ya yi nisa a cikin labarin da faɗin. Ba shi nake nufi ba, domin ko na riga da na gama sanin duka wannan batun. Asali ma har zama mun yi da ita Bilin a ɗazu gab da zaka dawo. Don haka dalilin komawarka masarautar Fuɗe da kuma abin da ya faru a can ɗin da na ga ka dawo a rigitse nake son ji. Da ƙarfi Yarima Asad ya rumtse idanuwansa saboda jin furucin da Al'amin yake yi. Sosai abin da ya faru a can ɗin ya sake dawo masa sabo firgil a cikin ƙwaƙwalwarsa, ta yadda har yake jin tamkar yanzu ne abin yake ɗan faruwa, yayin da shi kuma Al'amin ya kafe su da idanuwa yana mai kallon sa, kafin daga bisani kuma saboda ganin da ya yi masa da alamun zai faɗa masa ne ya sanya sa sake buɗe baki yana mai faɗin, ka tuna ko waye ni a wurinka Asad, kar ka ce zaka ɓoye mun komai. Kar ka ce zaka ɓoye mun komai da ke damunka, domin kuwa ka riga da ka sani ba zan taɓa yi maka dariya ba, asali ma sai dai na taya ka neman mafita. Yarima Asad ya sake jiyo sautin muryar Al'amin a cikin kunnuwansa yana mai faɗin haka. Amma maimakon ya faɗa masa sai kawai jajayen idanuwansa da ya buɗe yana mai girgiza kansa, kafin daga bisani kuma ya miƙe tsaye zumbur yana mai shirin tafiya cikin bedroom. Ganin hakan da Al'amin ya yi ne ya sanya sa shi ma miƙewa tsayen yana mai yin sauri ya kamo hannun Yarima Asad a cikin nasa. Dan Allah ka tafi Al'amin, ka tafi, ka tafi, ka bar na kwanta ko na samu sauƙin raɗaɗin da nake ji a cikin raina da zuciyata. Yarima Asad ya faɗa wa Al'amin haka da sauri, kana kuma cikin sanyi yana mai girgiza masa kansa. Jin hakan da Al'amin ya yi ne kana kuma ya tabbatar da da gaske hutun Asad yake buƙata. Ya sanya su sakar masa hannunsa yana mai faɗin, to sai da safe, Allah ya kyauta. Ya ƙarasa magana yana mai juyawa ya fice daga cikin ɗakin jiki a sanyaye. Yayin da shi kuma Yarima Asad ya bisa da idanuwansa yana mai jin tamkar bai kyauta ba da abin da ya yi masa a cikin ransa. Saboda masoyinka ne kawai zai ganka a cikin damuwa har ya tsaya tambayar ka abin da yake damunka. Amma sai dai kuma ya iya ko kaɗan baya fatan abin da zai sanya wani ya san da labarin nan, domin kuwa shi ma da abin ya faru a kansa ƙoƙari yake ya manta da shi har abada daga rana irin ta yau. Kana daga bisani ya juya jiki a sanye yana mai ɗan taune leɓensa ya shige cikin bedroom ɗin nasa. Jihar Kagul cikin masarautar Fulɗe. Cikin tsantsar zafin rai da tafasar zuciya Gimbiya Hadila ta tunkari fat ɗinsu. Kallo ɗaya mutum zai mata ya fahimci cewar tana cikin ɓacin rai ba na wasa ba. Duba da yadda har take sakin huci tana tafiya tamkar wata zakanya. Sosai take jin tsanar Yarima Asad a zuciyarta wacce ita kanta ba za ta iya misalta ta ba, yayin da har yanzu kuma muryarsa take ci gaba da yi mata amsa kuwa a lokacin da ya kira gidaɗanta da shashasha. Ji take yi a duk duniya ba ta da wani maƙiyi sama da Yarima Asad a halin yanzu, don ko tana jin tsantsar tsanarsa ne fiye da yadda take jin ta Yariman Yamma a zuciyarta ma. Ko kaɗan bata san lokacin da ta kawo kanta cikin tafkeken falon su ba, saboda tashin hankalin da take ciki sai kawai sautin muryar mahaifiyarta da ta jiya da kido don kunnenta. Hakan ne yasa ta tsayawa cak a wurin da take ba tare da ta iya juyowa ba, kasancewar har ta riga da ta wuce saitin inda take. Kiran ki nake fa, kika yi tsaye a nan wurin.
Ta sake jin sautin muryar mahaifiyar tata tana mai faɗin haka. Hakan ne yasa ta juyowa cikin sanyin jiki tana mai nufo inda take. Tunda ta taho mahaifiyar take kallon ta ba tare da ta iya janye idanuwanta daga kan fuskarta ba har ta ƙaraso wurin. Kana ta buɗe baki tun kafin Hadiyar ɗin ta yi magana tana mai cewa, "Shin me yake damun ki ne, Bellota?" Ta faɗa murya a tausashe tana mai kallon ta, yayin da ita kuma ta yi durƙushe a bakin kujerar da daddanta ta take zaune a kai. Kana daga bisani ta ɗago rinannun idanuwanta tana mai ɗora su akan fuskar mahaifiyar tata, sannan ta girgiza mata kai tana mai haɗawa da faɗin, "Ba komai, daddena." Ta yi magana cikin harshen Fulatanci tamkar yadda suke yi dama, tana mai ci gaba da girgiza kai. Shirin mahaifiyar tata ta yi ba tare da ta ce komai ba, kafin daga bisani kuma ta ɗan juyar da kanta gefe tana mai fesar da iska daga cikin bakinta. Sannan ta sake juyowa ɓarin da Hadiyar take tana mai cewa, "Na san dai ba zai huce akan wannan mutumin na mafarkinki ba ne, duk ya sanya kika koma haka ko? Shin wai har sai zuwa wani lokaci ne za ki haƙura ki sanya wa zuciyarki salama, ki aminta da cewa aljani ne kike tare da shi ba mu?" Maganar ta ce ta katse saboda yadda ta ga ‘yar tata ta fara ja da baya da durƙushen da take da sauri tana mai girgiza mata kai. Kafin daga bisani kuma wasu irin hawaye masu matuƙar gudu suka balle daga cikin idanuwanta tamkar an buɗe famfo. Tukunna ta yi wata irin miƙewa tsaye a zabure tana mai ci gaba da kallon mahaifiyarta tare da ci gaba da girgiza mata kai. Kana kuma tana faman toshe tafin hannunta da bakinta gudun kar kukan ya subuce mata ta yi sa da ƙarfi. Tukun daga bisani ta wani irin fusgo magana cikin ruɗu da firgici tana mai faɗin, "A'a daddena, na roƙe ki da ubangijin shanu da mutane akan kar ki ƙara cewa Gidaɗo an ba mutum ba ne ba, wallahi mutum ne, mutum ne Gidaɗo am, lokaci yana dab da tabbatar muku da haka." Ta ƙarasa magana da wani irin kuka mai sauti tana mai juya a guje ta doshi hanyar ɗakinta. Ita kuwa mahaifiyar tata da idanuwanta kawai ta bita tana mai girgiza mata kai tare da jin ba daɗi a ranta ba tare da ta iya cewa komai ba. A ɓangaren Gimbiya Hadiyar kuwa bata tsaya ba har sai da ta isa gaban gadonta tukunna ta faɗa kansa da ciki tana mai ci gaba da sakin kuka tare da dukan gadon da hannu bibbiyu tamkar wata mahaukaciya. Bayan kwana 2, jihar ƙasar Malam, jihar Karfus, cikin bakar masarauta. Damuwa 10 da 20 sun yi wa Gimbiya Tasmir rubdugu tun daga ranar ta ji labarin Bir a bakin mahaifinta har kawo yau. Ta rasa dalilin da ya sanya take jin tausayinsa na ƙara lulluɓe zuciyarta. A duk bayan giftawar sa'a ta rasa dalilin da ya sanya har kawo yau ta kasa manta labarin da mahaifinta ya bata. Kana kuma ta rasa dalilin da ya sanya har yanzu take da muradin jin dalilin da ke sanya gabanta faɗuwa a duk lokacin da za su yi karo da shi. Gaba ɗaya yanzu ba ta iya yin cikakkiyar awa ɗaya ba tare da ta tuna da shi ba. Tun daga ranar bikin godiya ga abin bauta Gargabilo har kawo bata sake sanya su a cikin idanuwanta ba. Kasancewar ba ta ma fita ba ta je yawon ballantana har su ci karo da shi. Sai dai kuma kullum da tunanin ciwukan da ta sanya aka ji masa da wayanda ta jima da ta ji masa da kanta tun sun warke daga jikinsa ko yaya take. Gaba ɗayanta ta sake yin wani sanyi duk da dai dama can ita ɗin ba mai hayaniya ba ce ba. Asali ma haɗuwarsu da Bir ce ta fara sanya ta yin doguwar magana. Hakan yasa ko kaɗan iyayenta ba su gano abin da yake damunta ba, domin kuwa ko fitowa daga cikin ɗakin nata ma ba fiye yi ta yi ba. Haka yanzu haka kwance take akan tafkeken gadonta lumshe da idanuwa tamkar mai yin bacci, sai dai kuma a zahiri ba baccin da take yi. Asali ma fuskar Bir kawai take gani a cikin idanuwanta, yana mai watso mata murmushinsa na iskanci a cewarta. A can ɓangaren Bir kuwa, tun daga ranar da ya ji labarin sai ƙara ƙudurtawa ransa cewar zai nisanci Gimbiya Tasmir gaba ɗaya, ko da kuwa hakan zai zamto silar tsayawar bugun zuciyarsa, ba don komai ba kuwa sai dan ya sanya iyar bayi murmushi tamkar yadda shi ma take sanya su a koda yaushe. Kana kuma gajin da ya yi na cewar ba shi da wani maƙiya a duniya face mahaifinta. Hakan ne yasa tun daga ranar ya fara ƙoƙarin yakice ta a ransa, kuma alhamdulillah ya fara jin sauƙin abin da yake jin dangane da ita, domin kuwa yanzu haka Martin ya fara walwalarsa cikin abokansa, kasancewar ciwukan jikinsa kusan duk sun warke, saura kaɗan ne kawai suka rage. Ƙasar Hausa, jihar Wasai, cikin masarautar Wasai. Abu fa kamar wasa sai gashi ya zame wa Yarima Asad babba, domin ko tun daga ranar da ya dawo daga masarautar Fulɗe har kawo yau bai sake ko takawa ko ƙofar gida ba, saboda yadda damuwa ta masa yawa gaba ɗayansa ya rame yayi wani iri tamkar ba Prince Asad ba, saboda a kullum ƙara jin wata irin mahaukaciyar soyayyar Hadiyya yake yi tana da baibaye zuciya da ruhinsa. A duk lokacin da ya ƙudurta wa ransa cewar sai ya zai yakice ta daga cikin zuciyarsa ya manta da babinta a rayuwarsa, sai ya sake jin wani irin matsanancin santa na ƙara lulluɓe sa. Bai taɓa sanin haka so yake da matuƙar zafi ba idan aka ce wanda kake yi wa shi ɗin baya yin ka. Bai taɓa sanin haka 'yan matan da suke hauka a kansa suke ji ba sai yanzu da abin ya zo kansa. Bai taɓa sanin haka duniya take yi wa waɗanda suke so ba a son su ba kunci ba sai a yanzu. Ko a mafarki ko da wasa bai taɓa tunanin zai taɓa kamuwa da son wata halitta ba a duniya. Bata Bata taɓa tunanin irin wannan yanayin zai riske sa ba. A kullum da mafarkinta yake fara baccinsa da kuma shi yake karkare sa kala-kala. Kai a yanzu har ta kai ta kawo ma ko rumtse idanuwansa idan yayi ita yake gani. Yayin da har kawo yau kuma kalamanta gaba ɗaya suka kasa barin cikin kwakwalwarsa, domin kuwa kullum jin yake tamkar a lokacin take kan furta masa suma. Wanda hakan kuma shi ke ƙara tayar masa da hankali, saboda shi so yake ya mance da ita har abada a cikin rayuwarsa. Saboda ya riga da ya ƙudurta wa ransa cewar ko da zai mata akan santa sai dai ya mutu, amma har abada ba zai ƙara komawa garinsa ba ma gaba ɗaya.
To masu saurare, a nan za mu dakata.